Mai sango ne yake so ya bar ƙasa, sai ya yi shawara da abokan shi, suka ce ai suna da yadda za a yi. Aka ce bari a saka shi a cikin wani akwatin katako, amma za a sa abinci da komai a cikin wannan akwatin katako. Mai sango ya ce ai ba komai, a je kawai. Eh, aka yi haka, sai aka ɗauki wannan akwatin katako aka je aka saka a jirgin kaya. Jirgin nan yana fara tafiya, mai sanko ya dinga girgiza gigir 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 haka dai. To su kuma masu jirgi ai ba san cewa akwai mutum a ciki ba. Haka mai sanko ya lallaba dai ya takure kanshi, numfashi ma da ƙyar yake samu yayi. Sai da aka iso aka sauka, ma'aikatan wajen suna buɗe akwati kawai ba suka ga mai sanko a ciki ba, Allah sarki. Sai suka kai shi asibiti aka yi mishi magani, shi kuma ya ji daɗin shi. Mata ce ta kashe mijinta, amma kuma ba wanda yake wajen balle ya tabbatar da cewa ita ta kashe wannan miji, sai dai a kukuturu da ke gefe. To su kuma aku daman sun iya magana ai. Da polisawa suka zo suna bincike, sai wannan akun ya fara cewa, "Don't shoot, don't shoot, don't shoot." Wato sai polisawan suka fahimci cewa wannan akun fa yana bibiyan abin da mai shi yake maimaitawa ne kafin a kashe shi. Wato mai shi yana cewa matan, "Kakki harbe ni, kakki harbe ni," shine shi ma akun yake maimaita wannan. Sai alkali ya yi amfani da wannan sai ya kulle wannan mata. Kenan dai aku zai iya zamowa shaida. To Allahu alamu. To wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.